علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan Gadon Kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na Juma'a, 1 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan biyu miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsiri cikin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na nawa? Na nawa ne? Wannan shine majalisinmu na 38 na tafsirin wannan sura ta Baqara, kuma mun tsaya akan faɗar Allah ta'ala, wa iz qala Musa liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah ta'ala ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na, lalle kun zalunci kawunanku, bittikhadhikum al'ijla, da riko da kuka yi ga ɗan maraƙi a matsayin Allah abin bauta. Fatubu ila bari'ikum, don haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Faqtulu anfusakum, kuma ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, yin haka shine mafi alkhairi gare ku a wajen mahalittunku. Fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku, innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba kuma shine mai jin kai. Mun yi magana akan wannan aya, abin da ya rage ba mu faɗa ba shine dangane da maganar malamai game da abin da ya shafi kaifiyar kashe kansu da Allah ta'ala ce faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Ta yaya suka kashe kawunansu? Malamai sun yi bayani akan wannan kaifiya, ce kaifiyar da aka umarce su na wanda bai bauta wa ɗan maraƙi ba daga cikinsu ya kashe wanda ya bauta wa ɗan maraƙi. Malamai suka ce an umarci sashinsu da ya kashe sashi, wanda ya bauta wa ɗan maraƙi ko wanda bai bauta wa ɗan maraƙi ba ya kashe wanda ya bauta wa ɗan maraƙi, ko kuma kowa da kowa kawai a kashe juna, da waɗanda suka yi bautar da waɗanda ma ba su yi bautar ba. To menene laifin waɗanda ba su yi bautar ba? Idan aka ce waɗanda suka yi bauta ga ɗan maraƙi laifinsu a sarari yake, a fili yake, sun bauta wani ba Allah ba, To wanda kuma bai yi ba, menene laifin da ya yi? Shine wasu malamai suka ce laifinsa shine ana yi bai hana ba, ya yadda bai canza abin da yake mara kyau ba. Domin idan aka samu wani abu yana faruwa tsakankanin al'umma mara kyau, kuma kowa da kowa ya ja baki ya yi gum, aka rasa mai tsawatarwa, aka rasa mai hanawa, to idan azabar Allah ta zo sai ta shafi kowa da kowa, da wanda yake yi din ma da wanda baya yi. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa hatta su kansu waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙin ba abin ya shafe su, kamar yadda wasu malamai suke cewa. Hassanul Basri rahimahullahu ta'ala yana faɗa dangane da wannan aya, wa qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl. Yace wannan ya faru lokacin da abin da ya faru na bautar ɗan maraƙi ya faru, har Allah ta'ala yake cewa lamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. Yayin da suka ga al'amarin nasu ya taɓarɓare ya lalace, wa ra'aw annahum qad dallu, suka tabbatar suka ga tabbas sun ɓace sun bar hanyar da Annabi Musa alayhi salam ya zo musu da ita ta bautar Allah shi kaɗai. Qalu, sai suka ce la in lam yarhamna rabbuna, idan har Allah ta'ala bai yi mana rahama ba, wa yaghfir lana, kuma bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas haƙiƙa za mu zamo cikin taɓaɓɓu. To shine Allah ta'ala ya ce ya Annabi Musa ya faɗa musu cewa su kashe kawunansu. Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yana cewa faɗar Allah ta'ala faqtulu anfusakum, abinda ya faru shine sashin su ya ɗauki ko suka ɗauki wuƙaƙe suka riƙa sukan sashi. Sa'id ibn Jubair da Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahum Allah, suke cewa sashin su ya ɗauki wuƙa ya kashe sashi, ta yadda babu wani wanda ya tausaya ma wani ɗan uwansa na kusa ko na nesa. Haka suka yi ta sukan juna, suna ta kashe juna, hatta alwa Musa bi thawbaihi, har lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya riƙa ainihin kada tufafinsa, fatarahu ma bi aidihim, a lokacin ne suka yadda makaman da suke hannunsu, da aka lissafa waɗanda suka mutu ko aka kashe a wannan ya mutsi, aka samu mutum 70,000 kamar yadda yake cikin wannan ruwayar. Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa wahayi cewa to a dakata haka nan. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin tafsirin Tabari, yana cewa Allah ya umarci Annabi Musa da ya umarci mutanensa da su kashe kawunansu. Allah ne ya umarci Annabi Musa ya umarci mutanensa da su kashe kawunansu. Ya ce sai waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi sai suka zauna suka haɗe ƙafafuwansu da hannayensu suka ɗaure guri guda, su kuma waɗanda ba su bauta wa ɗan maraƙi ba suka riƙe wuƙaƙe a hannunsu suna ta sukansu. Ya ce wa asabatuhum zulmatun shadida, aka samu duhu mai tsanani ya rufe su, ta yadda mai sukan bai san wa yake suka ba, ta yadda ba zai tausaya ma wanda zai suka ba, sawa'un mahaifinsa ne ko ɗansa ne ko ɗan uwansa ne. Saboda haka faja'ala ba'dhum yaqtulu ba'dan, sashin su ya riƙa kashe sashi, har lokacin da aka ce su dakata, Allah ya kawar da wannan duhu. Faqad ajlaw an 70,000 alfan, 70,000 qatil. Saboda haka aka ga an kashe mutum 70,000. To duk wanda aka kashe, wannan ita ce tubarsa. Wanda ma bai mutu ba, ko waɗanda suke kisan su ma, wannan shine tubansu, Allah ta'ala ya karɓi tubansu. A cikin hadisul futun, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imamun Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra, Allah ta'ala ya ce inna taubatahum an yaqtula kullu wahidin minhum man laqiya min walidin wa waladin. Tubansu shine kowane daga cikinsu ya kashe Wanda duk ya ci karo da shi, mahaifinsa ne ko ɗansa ne, fa yaqtuluhu bis-sayfi wa la yubali man qatala fi dhalika al-mawtin, ya kashe shi da takobinsa ba tare da ya damuwa ya kashe ba. Fataba ulaika alladhina kanu khafiya ala Musa wa Harun mattala Allahu ala dhunubihim fa'tarafu biha wa fa'alu ma umiru bihi faghfara Allahu lil-qatil wal maqtul. Da haka waɗanda al'amarin bautarsu ga ɗan maraƙi ya ɓuya ga Annabi Musa alaihissalam, bai san ma sun yi ba, tunda a cikin mutanen da ya bari ya tafi ya dawo ya same su sun dukufa wajen bautar ɗan maraƙi, ya san wasu sun yi, ya san wasu ba su yi ba. To yaya za a yi idan ya tashi yin umarni ga waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi da tuba, ya zai gane waɗanda suka yi idan wasu suka ɓoye al'amarinsu? To a nan ne al'amarin ya bayyana fili, waɗanda ma ba san su ba aka san su, Allah ta'ala ya gafarta ma wanda ya kisan da wanda aka kashe. To wannan irin nau'in tuba, a ce su kashe kawunansu shine tubansu, yana daga cikin al'isir wal aghlal, wato nauye-nauye da kukunce-kukunce da Allah ta'ala ya ɗora akan Bani Isra'il, wanda ɗayansu idan ya yi abin uquba, wato ya yi laifi, idan aka tashi masa uquba akan yi masa uquba mai tsananin gaske, mai tsaurin gaske. Har ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ke cewa inna bani Isra'ila kana idza asaba al-bawl thawba ahadihim qaradahu. Banu Isra'ila idan fitsari bawali ya taɓa rigar ɗan ɗaya daga cikinsu, sai dai ya yanke gurin da bawalin ya taɓa. Babu magana a yayyafa ruwa ko ya sa ruwa ya wanke gurin, sai dai ya sa almakashi ya kwashe. To kaga wannan yana daga cikin hukunce-hukunce masu tsauri da aka ɗora wa Banu Isra'il. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala cikin sifofinsa da ya sifanta, wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, dan ya sauke musu nauyinsu da al aghlal, wato kukumi kukumi da yake wuyansu wanda yake kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cire musu wannan. Ya tabbata daga Abul Aliya yake cewa daga cikin irin ukubar da Allah ta'ala ya nuna wa Banu Isra'il ko wani kunci da tsauri da aka sa musu, idan ɗayansu ya yi laifi sai ya waye gari ya ga laifinsa da kafarar da ya yi a rubuce a jikin ƙofar gidansa. Wato wannan shine tonan silili. Wato zai tashi da safe idan ya fita da ƙofar gida sai ya ga gashi nan shi wane ɗan wane jiya da marece ya yi laifi iri kaza iri kaza, ga kuma abin da ake buƙatar sai ya yi wanda shine kafarar laifinsa. Shine Allah ta'ala a cikin wannan al'umma sai Allah ta'ala ya sassauta sha'anin akan wannan al'umma, cewa allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ta'ala ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Ubangiji ta'ala ce waɗanda idan suka aikata wata alfasha ko suka zalunci kawunansu sai su ambaci Allah, su tuna Allah, su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge ba su dage su cije akan abin da suka aikata alhalin suna sane da cewa abin da suka yi laifi ne. Allah ce ula'ika, to waɗannan jaza'uhum, sakamakon su magfiratun min rabbihim, wata gafara za su samu ta musamman daga ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, da aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, suna masu zama zama na har abada, zama na dindindin a cikin su. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Kaga a nan Ubangiji ta'ala sai ya nuna cewa wannan al'umma idan mutum ya yi laifi abin da ake buƙata shine ya tuba. In ya tuba zuwa ga Allah to Allah ta'ala zai yafe masa.
Babu buƙatar a tsananta masa wajen batun tuba. Babu wani laifi da mutum zai yi tsakaninsa da Allah ya kuma gaskata, wato ya yi gaskiya wajen tubansa zuwa ga Allah, face Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansa. Wannan yana daga cikin sauƙi da Allah ta'ala ya sanya a cikin wannan al'umma. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci da takuruwa a cikin addini ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sauƙi Allah yake nufi da ku, ba tsanani ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ubangiji Allah ta'ala nufinsa shine ya sassauta muku, ya sauwaƙe muku. Inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nan yana da sauƙi, duk wanda ya shige shi da tsanani to addinin zai rinjaye shi, ya fi ƙarfinsa. Allah ta'ala ce innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai karɓar tuba ne kuma mai rahama. Ubangiji ya ƙarfafa wannan batu na cewa shi mai karɓar tuba ne, ce innahu, lalle shi. Wato aka kawo batun ƙarfafa zancen, duk da cewa ba su shakka akan cewa Allah mai karɓar tuba ne, ba sa shakka akan wato cewa Allah ta'ala mai jin ƙai ne, sai dai saboda girman laifinsu suna tsammanin ma kamar Allah ba zai yafe musu ba. Kai ka ce ma shakka suke yi, anya ma Allah zai yafe musu laifinsu? Allah ta'ala ya ce a'a, kada ku dubi girman laifinku, ku dubi girman Allah ta'ala, kuma ku dubi girman rahamar Allah da yadda yake karɓar tuba. Don haka Allah ta'ala ya karɓi tubansu. Sannan Allah ta'ala ya ce ya sifanta kansa da Ar-Rahim, wato mai rahama ne mai tausayi. Wannan Ar-Rahim ba kawai sai da aka jingina wa Ubangiji kaɗai ba a nan, ba tare da ana nufin wani abu ba. A'a, a nan Ubangiji ta'ala yana ishara zuwa ga rahamar da ya yi na sassauta musu wannan hukuncin, bayan da ga yadda hukuncin yake, wanda duk ya yi shirka da Allah, ya bauta ma wani ba Allah ba, babu maganar a karɓi tubansa, sai dai ya kashe kansa ko wani ɗan uwansa ya kashe shi. To amma sai aka sassauta wannan tuban, aka mayar da hukuncin cewa idan mutum ya yi laifi, ya bauta, ya yi abin da yake na shirka ne ko na kafirci ne, to ya tuba zuwa ga Allah. In dai ya tuba, Allah ta'ala zai karɓi tubansa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina waɗanda suka wuce iyaka wajen zunubi da laifuffuka, kada ku ɗeba ƙauna daga samun rahamar Allah. Allah ta'ala mai yawan gafarta zunubai ne. Lalle Allah ta'ala huwal ghafurur rahim, shine mai jin kai, shine mai rahama, shine kuma mai yawan gafara, shine mai gafara, shine mai yawan jin kai. Sannan Allah ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Kuma ka tuna lokacin da muka ce, lokacin da kuka ce ya Musa lan nu'mina laka, ba za mu taɓa ba da gaskiya saboda kai ba, hatta nara Allah jahratan, har sai mun ga Allah ɓaro-ɓaro. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, sai tsawa ta kama ku, wa antum tanzuruna, alhalin kuna ganin junanku. Wannan ita ma wani abu ne da wata ni'ima ce da Allah ta'ala ya musu ta yafe musu wani laifi da suka sake yi. Wato bayan laifuffukan da aka ambata, sai kuma ga wani laifin, shi kuma yana daga cikin laifuffukan da Banu Isra'il suka riƙa yi wa Annabi Musa alaihi salam bayan rabuwarsu, bayan tserar da su da Allah ta'ala ya yi daga Fir'auna da jama'arsa. Ka tuna lokacin da kuka gaya wa Annabi Musa alaihi salam, kuka ce ya Musa lan nu'mina laka, ba za mu gaskata ka ba, ba za mu yadda da kai ba, Da ka ce Allah ta'ala ya yi magana da kai har ya baka littafi, to ba za mu yadda da wannan ba. In kana so mu yadda da kai, sai mun ga Allah ɗin ƙwaro-ƙwaro, mun gan shi ido da ido, ya ce mana shi ya yi magana da kai, kuma abin da ya gaya maka, abin da ka gaya mana shi ya gaya maka. Wasu malamai suka ce waɗannan su ne mutane guda 70 da Annabi Musa alaihissalam ya zaɓa, wanda Annabi Musa ya je yana munajati da shi. Sai suka ce ba za mu yadda cewa Allah ta'ala yana magana da kai ba har sai ka nuna mana Allah ɗin mun gan shi, sannan za mu yadda cewa da Allah kake magana. To kaga wannan yake nuna cewa zaman da Banu Isra'ila suka yi ƙarƙashin mulkin Fir'auna da irin shekarun da suka yi ƙarƙashin wannan baƙin mulki, mulki na kama karya, da yadda aka hana su tsayawa su karanci addininsu, wannan ya sa ƙwaƙwalwarsu ta lalace. Ya zama duk da cewa ga Annabi Musa annabin Allah ne, gashi sun ga ayoyi daban-daban daban-daban da Annabi Musa ya nuna tun ana Masar ma, tun a gaban Fir'auna ma, wanda ayoyi ne da suka tabbatar da cewa Annabi Musa mai gaskiya ne daga Allah, Allah turo shi, annabin Allah ne, mu'ayyadun min Allah. Wannan duk bai ishe su ba, bai sa zukatansu sun yi haske ba, bai sa zukatansu sun tsarkaku ba, sun fahimci, sun ƙara gane cewa Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Musa ne a cikinsu, ya ba shi saƙonsa. Da haka sai suka ci gaba da yin abubuwa da suke nuna cewa wasaniya, wato maguzancin nan ya riga ya yi kanta a cikin zuciyarsu, ya riga ya ƙarfi. Wannan shi yake nuna maka duka al'umma wacce ta ɗau lokaci mai tsawo a cikin ɓarna, wato samun a gyara ta, a fitar da ita daga wannan ɓarnar ba ƙaramin aiki ba ne. Za a yi ta fama. Ka duba dai wannan annabin Allah ne, ayoyi mu'ujizozi iri-iri, tis'a ayatin bayyinat, duka tis'a ayatin bayyinat ɗin nan, ayoyin nan tara bayyanannu a fili, ba a ɓoye ba, ba Annabi Musa ya nuna su ne a ɓoye ba, a fili kowa da kowa ya gansu. Amma waɗannan ba su sa zukatan Banu Isra'ila sun tsarkaka ba. Sun ci gaba da yin maguzanci, sun ci gaba da yin maganganu na jahilci, kamar da muka faɗa yadda Allah ta'ala ya gaya mana. Suna tsallaka teku, suna sauka waccan gabar, ga shi dai yanzu sun ga yadda Allah ta'ala ya halaka Fir'auna da mutanensa, ga baiwar da Allah ya musu ya tsirar da su a hannun Annabi Musa alaihi salam. Suna tsallakawa suka ga ana bautar wani ba Allah ba, sai suka ce su ma a samu musu abin bauta. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Ka duba daga tsallaka teku kawai, ba a je ko ina ba, har sun manta da dukkan abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi na bautar Allah shi kaɗai. Su ma a samo musu wani abu da za su riƙa bautawa, ga waɗannan suna da abin da za su ke bautawa. Annabi Musa ya ce ku dai mutane ne har yanzu jahilai ne, nakum qaumun tajhalun. Waɗannan abin da suke ciki halaka ce, ya za a ku roƙa wa kanku halaka bayan gashi Allah ta'ala ya tsirar da ku daga halaka, daga hannun Fir'auna da zabaniyawansa. To bayan sun nemi Allah ta'ala ya ba su wani littafi kundi da za su riƙa shari'a da shi, da za su riƙa bautar Allah da shi, Allah ya alkawari da Annabi Musa ya zo ya karɓa. Ya je yana ganawa da Allah, ya zaɓi mutum 70, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi mutum 70, amma da suka ji ana magana da Annabi Musa sai suka ce lan nu'mina laka, ba za mu imani da kai ba, ba za mu gaskata ka ba. Kalmar imani idan ta yi ta'addi min lam tana nufin gaskatawa, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, kai ba mai gaskata mu ba ne ko da kuwa mun kasance masu gaskiya. A kissar Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul udhunu khairin lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minin, wa yu'minu lil mu'minin. Shi da suka ce lan nu'mina laka, ba za mu gaskata ka ba cewa Allah ta'ala ya yi maka magana Kuma cewa Allah ya yi umarni, ya baka umarni kuma ya baka hani, hatta nara Allah jahra, har sai lokacin da muka ga Allah jaharatan, wato a fili. Faɗar Allah jaharatan, malamai sun ce tana tafsiri guda biyu. Tafsiri na farko ya zama na jaharatan ɗin nan muta'alliq ne da nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ɓaro-ɓaro, wato ido da ido, wanda zai nuna mana cewa ba mafarki muke ba, ba bacci muke ba, ba zuciyarmu ce take riya mana ba, a ganin da za mu tabbatar idanunmu ne yake gani. Sauraka suka ƙara ƙarfafa wannan ru'ya ɗin da cewa jaharatan. Wasu malamai suka ce wannan jaharatan ɗin yana da alaƙa ne, muta'alliq ne da qultum, wato kun faɗi wannan maganar ɓaro-ɓaro ko kunyar Annabi Musa ba ku ji ba. To lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, wato id qultum jaharatan ya Musa lan nu'mina laka, shine takadirin fassara ta biyu. Wa id qultum jaharatan, tun lokacin da kuka faɗa a fili, ba wai a ɓoye ba, min gairi muwaraba, ba tare da wani sassakayawa ba ko wani rara gefe, a'a ɓaro-ɓaro kuka fito kuka ce wa Musa ba za mu imani da kai ba har sai mun ga Allah. To wannan shine tafsiri na biyu. Zamana na farko ganin ya zama a fili, tafsiri na biyu kuma a maganar suka yi ta a fili ɓaro-ɓaro, ba su ji kunyar Annabi Musa alaihi salam ba. Ce fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai wata tsawa ta kama ku. Alfa'u nan sababiyya, wato wanda yana nuna cewa abin da ya ja tsawar ta kama ku shine waccan magana da kuka yi, cewar ku ba za ku yi imani ba za ku gaskata Annabi Musa ba alaihi salam har sai kun ga Allah ido da ido, kamar yadda Allah ta'ala ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika wa qalu arina Allah jahra. Yace sun tambayi Annabi Musa abin da yafi haka, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama' faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ahlul kitabi suna neman ka ya Rasulullahi ka saukar da wani alqur'anin ba wannan ba, ka kawo musu wani alqur'anin sabo nasu ne su. Allah ya ce to ai sun yi wa Annabi Musa abin da yafi wannan, sun ce su ya nuna musu Allah ma ido da ido. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, a dalilin wannan wata tsawa ta same ku. As-sa'iqa a larabci akan kirawo annarul muhriqa, wuta mai konawa, akan kirawo ta as-sa'iqa. Hakanan as-sautul muz'ij al-muhlik, sauti wanda yake mai tada hankali, mai halakarwa, shi ma ana kiran shi as-sa'iqa. Wani lokaci kuma duka biyun, wato wutar da za ta zo da wani ƙara mai tsawatar, wato mai razanarwa, mai halakarwa, wato duka al'amuran guda biyu akan kira wasu as-sa'iqa. Saboda haka wasu malamai suka ce waɗannan da abin ya faru gare su su ne waɗannan 70, mutum 70 wanda Ubangiji a waccan aya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u min. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga cikin mutanensa domin miƙatinmu, yayin da ar-rajfa wato girgiji ya same su. A nan sai Allah ta'ala ce ar-rajfa, a can ya ce al-sa'iqa. Shi yasa wasu malaman suka ce ƙissar biyu ce, akwai ƙissar waɗanda as-sa'iqa ta same su, akwai kuma ƙissar waɗanda ar-rajfa ta same su. Masu ar-rajfa waɗanda aka yi girgiza su, aka yi musu girgizar ƙasa suka halaka, su ne waɗannan guda 70. Su fa waɗannan guda 70 zaɓaɓɓu ne, kamar su ne shugabanni, zaɓo su aka yi, sai da aka duba aka tace aka rereye sannan aka samo su, zaɓaɓɓu ne. Shi yasa Allah ce waqtara Musa, mukhtaruna ne, zaɓaɓɓu ne. Amma da ƙarshe sai da suka yi wa Annabi Musa wauta. Allah ce atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin.
Saboda haka Annabi Musa alaihi salam, duk da yadda ya zaɓo su, ƙarshe da wautarsu ta yi wauta har Allah ta'ala ya sa musu girgiza, sai da Annabi Musa ya sifanta su da cewa wawaye ne. To wasu malaman suna haɗa wannan kissar da wannan, su ce as-sa'iqa ce wadda Allah ta'ala ya fassara ta da ar-rajfa. Wasu kuma suna cewa abubuwa ne guda biyu da suka faru a lokaci daban-daban. Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Sannan
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan muka tashe ku bayan mutuwarku, la'allakum tashkurun, ko la'alla ku yi godiya, ku gode wa Allah. Wato Allah ta'ala ya tashe su bayan sun mutu. Wannan yana nuna maka cewa wannan ƙarar da ta faɗo musu tare da wannan wutar mai ƙuna, sun mutu mutuwa ta haƙiƙa, don ta zama uquba ga waccan magana da suka yi mummuna. Saɓanin wasu malamai da suka ce mutuwar ba mutuwa ce ta haƙiƙa ba, su ma suka yi sannan daga baya suka farfaɗo. A nan da Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kalmar min ba'di mautikum yana nuna cewa ba su ma ba ne, mutuwa ce ta haƙiƙa. Wannan shine zahirin Alƙur'ani. Ba a ɗauke fassara daga zahirin Alƙur'ani sai idan akwai wani dalili ƙaƙƙarfa, sai akwai wata ƙarina zahira, wani ƙaƙƙarfan dalili bayyananne wanda zai sa tilas a kauce wa zahirin a fassara shi da wata fassarar daban. Amma in ba haka ba, to al'asulu shine a tafi da shi akan zahirinsa. Saboda haka malamai suka ce at-tahqiq, magana ta haƙiƙa shine wannan mutuwa ce, mutuwa ce. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Saboda haka Allah ta'ala ya tashe su bayan sun mutu. Yawancin malaman tafsiri suna cewa lokacin da suka zauna, wato suka share a cikin wannan yanayi na mutuwa, yawmun ne wa laila, yini guda ne da dare guda. Wannan yawancin malaman tafsiri akan haka suke, illa man shazza, sai ‘yan kaɗan waɗanda suka sha suka zama daban. Amma galibin malaman tafsiri abin da suke cewa an kashe su na yini, yawmun wa laila, na yini da dare ɗaya, sannan Allah ta'ala ya tashe su. Cewa antum tanzuruna thumma ba'athnakum min ba'di mautikum wa antum tanzuruna, muka tashe ku bayan mutuwarku, wa antum tanzuruna, alhalin kuna ganin junanku. Ai wa antum tanzuruna, wannan jumla ce haliya, ay yanzuru ba'dukum ila ba'd, sashin ku yana ganin sashi. To a nan malamai suna cewa to ai akwai iskali, idan har an halaka su gaba ɗaya, ya za a ce kuma an tashe su wa antum tanzuruna? Zai zama halakawa duf'atan wahida, tashi ma duf'atan wahida. To shine wasu malamai suka ce a'a, ai sa'a din, tsawar da ta same su ba gaba ɗaya lokaci ɗaya duk ta bige su suka halaka ba. A takan samu wani sashi ya halaka, wani sashin na gani, shi ma kuma daga baya ta same shi, wani sashin na gani, haka har suka gama halaka. Wasu suka ce haka ya kamata a ɗauki zahirin abin, saboda Allah ta'ala ce wa antum tanzuruna, wato wanda yana nuna cewa sun gani, tunda har sun gaggani ko wani sashin su, dole a samu wani sashin su ya gani. Idan ya zama wani ba wani wanda ya ga halaka wani, ba wani wanda ya ga tashin wani, kaga ya za a ce kuma wa antum tanzuruna? Tunda har Allah ya tabbatar da cewa wani sashi ya ga sanda wani sashi ya halaka da sanda wani sashi ya tashi, to ya kamata a zama na fassarar an ɗauke ta a matsayin cewa lokacin da tsawar ta zo ba lokaci guda ta bige su ba, ta make su ba, kuma lokaci guda suka tashi ba. Sun tashi ne, sun mutu ne daban-daban, kuma sun tashi daban-daban, sashin su yana ganin lokacin da ake tayar da sashi. Wannan yana nuna maka tsananin uƙubar da Allah ya musu. Yana daga cikin tsananta uquba a yi uƙubar a gaban idanka, kana ganin abin da za a yi maka, an yi ma wannan kana tsaye, kai ma abin ya zo kanka. Wannan ya fi tsanani sama da abin da zai same ka bagatatan ma baka san zai same ka ba.
Saboda haka cewa wa antum tanzuruna ɗin nan da Allah yi dan ya ƙara nuna musu girman uqubar da Allah ya saukar musu a lokacin. Uquba ce wacce da idan su sun ganta, miraran suka ganta. To wannan aya dalili ne ƙarfa da take nuna cewa an tashe su bayan mutuwa, kuma duk wanda ya mutu Allah ta'ala na iya tashinsa, Allah ta'ala yana iya ya tashe shi bayan mutuwa. Idan akwai waɗanda suke ƙaryata tashin matattu bayan mutuwarsu daga cikin Banu Isra'ila, tun a lokacin za su yadda akwai. A cikin wannan sura ta Baƙara Allah ta'ala ya ambaci misalai guda biyar na tashin wasu bayan mutuwarsu, wanda wannan shine guri na farko, Banu Isra'ila da aka kashe su na ɗan wani lokaci kuma aka tashe su suka dawo duniya bayan mutuwa. Guri na biyu, ƙissar Albaqara wacce za ta zo nan gaba, mutanen da Allah, Banu Isra'ila Allah ya umarce su yanka saniya, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Muka ce ku doke shi da wani sashinta. Allah ya tashe shi, ya ce to kamar haka, kamar yadda ya tashi wannan, kamar haka ne Allah zai tashi matattu bayan mutuwa. Yana nuna muku ayoyinsa ne don ku gani ku yadda, wala Allah ko kwa ya hankali. To wanda yake nuna cewa bayan mutuwa, bayan an ruɓe an zama ƙasusuwa ko an zama turɓaya, Allah na iya dawo da mutum ya bashi, wato ya dawo masa da rayuwarsa. Guri na uku, kissar waɗanda suka fita daga su ma daga Banu Isra'il, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, kissar tana nan zuwa a nan gaba a cikin wannan sura, aya ta 243. Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, ashe baka ga waɗanda suka fita daga cikin gidaddajin su ba, wahum ulufun, suna dubunnai, hadar al-mauti, suna gujewa mutuwa. Faqala lahum Allah mutu, Allah ya ce to duk ku mutu. Thumma ahyahum, sannan daga baya tashe su. Inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nasi, lalle Allah mai falala ne ga mutane, walakin da aktharan nasi la yashkurun, sai da yawa yawancin mutane ba sa gode wa falalar Allah. Guri na huɗu inda Allah ta'ala ya ba mu labarin mai jaki da jakinsa, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah 100 'amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta 100 'am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasannah وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Mai jaki da jakinsa da Allah ta'ala da ya wuce ta kan wata alƙarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, ta yi daga-daga ta rushe gaba ɗaya, gine-ginenta da gidajenta duk sun rushe, ta rubta. Faƙala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauti, ce ta yaya Allah zai tashi wannan bayan mutuwa? Fa amatahu Allahu mi'ata am, sai Allah ya karɓi ransa shekara 100. Thumma ba'atha, daga baya Allah ya tashe shi. Qala kam labista, aka ce kwana nawa kai? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce ai na yi sashin yini ne ko na yi yini ɗaya ne ko ma sashi. Saboda alhawas, wato idanka da jinka da ganinka da tunaninka su suke sa kana gane motsin zamani ko ki gane harakatu zaman. Amma idan suka dakata da aiki to baka gane harakatu zaman. Zaka duk lokacin da zai wuce ba za ka ji shi ba, ba za ka ji shi ba. Shi yasa aka tashi alkiyama mujrimai za su ci su ai dan lokaci ka annahum yawma yarawna halam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. So dan lokaci kaɗan daga kwanta wasu ha an tashi, man ba'athana min marqadina, da aka tashi mu daga bacci. Ba su gane, ba a gane tafiyar lokaci. Shi yasa da ka kwanta duk awoyin da zaka share a bacci Wani ma da an tashe shi sai ya ce daga kwanciya ta aka tashe ce da Allah zan kwanta awa ɗaya, bayan awa ɗaya ka tashe ni. Ya share awa ɗaya na bacci, da ka taɓa shi ce yanzu nan fa na kwanta, ka ƙyale ni awa ɗaya, da ce ai tun ta kai awa ɗaya. La yash'uru bi harakati zaman, bi dawran zaman. Shi yasa Allah ta'ala yawa da ya sa abin nan mutanen kogo bacci mai tsanani, sai ba su gane kwana nawa suka yi ba. Fadarabna ala azanin fil kahfi sinina adada. Shi yasa aka ce bacci daga kunne yake zuwa. Shi yasa Allah ce fadarabna ala azanihim. Guri na biyar shine tsuntsayen Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ad'uhunna thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Allah ce wa idh, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ubangijinsa arini kaifa tuhyil mauta, ubangiji na ka nuna min yaya kake raya matacce. Qala, Allah ya ce awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne? Qala bala, ce ina yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, dan zuciya ta ƙara nutsuwa. Wasu suka ce, wasu sufaye suka ce liyatma'inna qalbi ai sadiqi, wai da abokin shi ya nutsu. Ban san waye abokin nashi ba. Walakin liyatma'inna qalbi, dan zuciyata ta nutsu. To shine Allah ta'ala ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka, ka tara su a wajenka, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, bayan ka daddatsa sannan ka sanya kowane ɓangare nasu akan wani dutse, thumma du'hunna, sannan ka kirawo su, ka daddatsa wannan, ka sa kanshi a wannan dutse, ka sa kafafuwan shi can, ka sa fukafukan shi can, ka sa cikin sa can, sai ka kirawo su, ya tina ka sa'ya, za su zo da gudu. Sai gashi fir duk sun tasu sun haɗe da junansu sun taho a guje. Wa alam anna Allah azizun hakim. To duk waɗannan gurare a cikin suratul baqara Allah ta'ala ya ambace su cewa Ubangiji ta'ala yana tayar da mamaci bayan mutuwarsa, bayan ya zama ƙasusuwa diddigaggu, bayan ya zama turɓaya. Sannan Allah ta'ala ce mai
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To wannan ita ma wata ni'imar ce. Bayan wancan abu da ya faru mara daɗi suka saba wa Allah, sannan gashi abin da Allah ya musu, to kuma sai Allah ya faɗi ni'ima. Sai Allah ya faɗi ni'ima, wa zallalna alaihimul ghamama, kuma muka sanya girgije yayi musu inuwa, yayi muku inuwa. Wa anzalna alaikumul manna was salwa, muka saukar muku da mannu, muka saukar muku da salwa. Almannu darba, was salwa da salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai sun kasance kawunan su suke zalunta. Bayan banu Isra'ila sun fito, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya ƙetarar da su ruwa, sun samu kansu cikin sahara. Sahara ce take da yalwa sosai, babu gidaje, babu itatuwa, babu bishiyoyi, bare a samu inda za a fake wa tsananin zafin rana. Idan Allah ta'ala bai ba su wani abin da za su fake ba, to zafin rana ɗin nan yana iya musu illa. To sai Ubangiji ta'ala sai ya saukar musu da girgije. Wannan girgijen shi ya riƙa yi musu inuwa. Wasu malamai suna cewa sahabun ne, gamamun ne, ko sahabun ne abyadu raqiq, wani girgije ne wanda yake fari marar kauri, saboda ba girgije ne na ruwa ba, ba girgije ne na ruwa ba, girgije ne wanda dan yayi inuwa. Saboda haka zai fito lokacin da rana ta huɗu, in dare yayi kuma sai ya kau, saboda su ga hasken farin wata.
Da daddare sai ya bar sararin samaniya, da rana kuma sai ya taho. Saboda kuma suna tafiya yana bin su, duk inda suka tsaya zai tsaya. Saboda wannan wata ni'ima ce ta musamman Annabi Musa alaihi salam ya roƙa musu Allah, Allah ya musu. Allah ce wa zallalna alaikumul ghamama, kuma muka sanya muku wato girgije yayi muku inuwa yayin da kuka koka wa Annabi Musa tsananin zafin rana. Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a Allah ta'ala ya samar muku da inuwar da za ku faki, tunda ba a cikin gari kuke ba, ba gine-gine, sannan sahara ce, babu itatuwa, bare a ce kun samu gurin fakewa rana yayin da ta tsananta. Don haka akwai buƙatar Allah ya kawo muku ɗauki da agaji a wannan yanayin. Sai Allah ta'ala ya sanya wannan girgije ya riƙa bin ku yana muku inuwa. Wasu malamai ba su yadda ya zama raƙiƙ ba, suka ce don me za a ce raƙiƙ ne, tunda har inuwa ake so isasshiya, ya kamata ya zama sahab ne, sahab ne thaqil, kakkaura. Akwai waɗanda suke ja akan wannan, duk cewa ba nassi ne ya zo da bayanin kalarsa shi girgijen ba. Saboda haka mai kauri ne ko ba mai kauri ba ne, Allah dai ya gaya mana cewa girgije ne wanda yake musu inuwa. Idan dare ya yi zai kau daga sararin samaniya don su ga hasken farin wata. Allah ce wa zallalna, wannan siga ta jam'i litta'zim ce, don Ubangiji ta'ala ya nuna girman sha'aninsa. Sannan abinda suka zo da shi na guziri, yau da gobe, yau da gobe za su gaji da abin da suke ci. Sun zo da dabbobinsu, sun koro dabbobinsu, suna shan nonon dabbobin da suke tare da su. Saboda haka sai suka fara ƙosawa, wato kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya. Don haka su yanzu suna son su ci nama, nama suke so, sha'awar nama suke, har ma wasu suka riƙa mita su yanzu da abanu da can suna Masar ne sai su yi ta samun nama suna ci, amma yanzu gashi an kawo su sahara, babu komai sai zafin rana, ba nama. Saboda haka su nama suke so. Da yadda wasu malamai suke faɗa cewa a cikinsu ma akwai waɗanda suka riƙa cewa ai gara su halaka a Masar suna cin nama da su zo nan saharar su yi ta zama haka ba nama, to gara su zauna su ji daɗi, su ci daɗi gaban Fir'auna. Wai a can ma ba saya suke ba, tunda bayi ne ai ba su aiki kyauta. To suka kuka Annabi Musa alaihi salam ce to bare musu addu'a, ya roki Allah. To shi ma a nan Allah ta'ala ya saukar musu da almannu. Almannu wani abu ne da yake sauka kamar yadda raba take sauka daga sama. Zai sauka yana da zaƙi, fari ne, sannan yana da zaƙi kamar zuma. Sannan in ya jima a guri zai daskare ya bushe, sai ya zama kamar wani cikui, kamar ya gurasa gurasa kuma sai a ɗauka ana ci. Saboda haka in ka ga dama ya zama abin sha, ya zama maka sharab, in ka ga dama kuma ya zama maka ɗa'am. Saboda haka zai yi duka biyun. Saboda haka wasu malamai sai a darba. To almannu ɗin dai ce wani abu ne da suke kira taranjabin, yana sauka kamar yadda raba take sauka. Saboda haka da daddare zai sauka. Ce to in suka tashi su iba, su ibi iya waɗanda za su yi amfani da shi zuwa dare, kada su ce za su riƙa iba suna ɓoyewa suna ajiyewa. A kamar irin wannan ranar ta Juma'a sai a saukar musu da mafi wato riɓin abin da ake saukar musu, saboda gobe Asabar babu aiki sai hutu. Saboda haka sai su ebi abin da za su yi amfani da shi har ranar Asabar zuwa Lahadi, sai su kuma iban wani. To amma saboda fitina ta Banu Isra'ila, gashi fa abin nan sauka yake yi ba aiki, ba wani abin da kuke yi, kawai sai dai da safe ku je ku kankaro shi a jikin duwatsu da ya sauka. Amma sai suka riƙa iba suna tarawa, sai suka riƙa iba suna tarawa, kamar irin alhazanmu. To wasu daga cikin alhazan, ba duka ba.
Musamman dai waɗanda suka fito daga ƙauyuka haka, irin an je ana raba sabil sabil ɗin nan. Ka san sabil ɗin nan ba yankewa yake ba. In ka tautun daga Arfa ka zo Muzdalifa, ka riƙa cin karo da sabil. Daga Muzdalifa ka zo Mina, kana cin karo da sabil. Ka je ka yi jifa har ka shiga Makka, sabil kake ga cin karo. Amma idan muka zo gurin farko aka fara bayarwa, sai ka ga alhaji yana ta karɓa, yana ta tsira, yana ta tara, wai kada ya ƙare kuma ya zo in an jima baya da abin da zai ci. Sai ya karɓe shi, ka rasa ina zai ma cikin wannan yanayi, ina zai je da shi. Ƙarshe ƙarshe nan zai bashi. To saboda haka Allah ya ce da su, aka ce da su kada su ajiye. To amma saboda fitina sai suka riƙa ajiyewa, sai suka saba wa abin da Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu, suka riƙa ɓoyewa. Sannan ga asalwa. Asalwa wani tsuntsu ne wanda aka ce yana kama da sumana. Sumana ita ce fakara, ita ce fakara, wannan tsuntsun da muke cewa salwa salwa. Wasu malamai suka ce shi wannan tsuntsun ne, wasu ko suka ce a kama yake da shi, wato ba tabbas ba shi fa ne. Suka ce shi ne, wasu suka ce a yana kama da shi. Tsuntsu ne mai naman sa yana da daɗi, kusan cikin dukan naman tsuntsaye ba wanda ya kai shi daɗi, yadda masu sifantawa suke. Ban san shi salwa ɗin ba, shi ma haka yake, ya fi kowane nama daɗi. Amma dai shi wancan an ce a cikin naman tsuntsaye ya fi kowane nama daɗi. Sun nemi nama, sai Allah ya zaɓa musu naman da ya fi kowanne, shi naman tsuntsaye. Saboda ko a aljanna Allah ce wa lahmi tsairin ma yashtahu, da naman tsuntsaye, ba a ce wa lahmi shatin ba ko wa lahmi jamalin. To kaga a lahira ma naman tsuntsu Allah ya zaɓa wa 'yan aljanna. To ka duba cikin wannan saharar sai Allah ya turo musu waɗannan tsuntsayen, kuma sukan zo ta yadda da hannu kawai za kama. Sauƙin farauta ne da su, ba wai sai an sha wahala ba an yi a tara a tara. A yana zaune kawai zai fuffaf sai ya kamo, shikenan. In aka ce ran juma'a ne sai ya zo da yawa, saboda gobe babu komai, ya huta a gida. To aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azarta ku. Wato Allah ta'ala ya sifanta waɗannan abubuwa da cewa tayyibat ne, kuma yayi hannunka mai sanda akan cewa duk abin da zaka ci, ka ci at-tayyib, ka ci at-tayyib, ko wanda yake tayyibun li zatihi, abin da ya zama tayyibun li zatihi, sannan kuma tayyibun li ghairi, ya zama na kyakkyawa ne, mai daɗi ne, sannan kuma ta hanyar halal ka same shi. Ka guje wa alkhabis, khabisun li zatihi ko khabisun li ghairi. Khabisun li zatihi kamar alkhamru, kamar almaitatu, kamar alkhinzir, naman alkhinzir, giya, waɗannan khabisun ne li zatiha. Sannan akwai alkhabisu li ghairihi kamar kuɗin riba, kuɗin sata, duk wani alkhabis ne li ghairihi. Karan kansa kuɗin ba shine yake da khabis ba, shi yasa shi alkhabisu li zatihi haramun ne ka ci shi, sawa'un kai ka nemo ko nemo maka akai, naka ne ko baka akai. Sabanin alkhabisu li ghairihi, wanda ya je ya yi, wato wanda ya je ya sato ko ya cire ba, shi yake zama haramun a kansa. Amma wanda shi ta'amuli suka yi, ya sayi kayan shi ya bashi kuɗin, ba ya zama mai ya ci laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta'amuli da Yahudawa, duk da cewa suna cin riba. Yahudawa suna riba, suna ba da bashi da riba, saboda haka dukiyarsu akwai dukiyar riba a ciki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta'amuli da su na saye da sayarwa. Dan wani alkhabis ne li ghairihi, saboda haka ba daidai yake da alkhabis li zatihi ba. Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan abin da muka azurta ku. Wannan yana nuna cewa shin abu mai daɗi umarni ne daga Allah. Sun ce umarni ne na ibaha da irshad, wato ana nuna maka halacci kuma ana shiryar da kai zuwa ga abin, amma ba wajibi ba ka ci. Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wani wanda zai bar at-tayyibat, Ba tare da wani uzuri na shari'a ba, haka kawai ya haramta wa kansa a tayyibat, wannan abin a zarge shi ne, abin a soke shi ne, ba zai zama abin yabo ba. Saboda Allah ta'ala ya ce a ci daga daɗaɗɗen abubuwa. An ce bi gairi uzurin shar'i, ta yi zama uzuri ne na shari'a, ta yi zama jikinsa baya karɓar wannan nau'in abincin. Akwai wanda idan ya ci nama ba zaman lafiya, ba zai yi bacci ba. To kaga duk da nama yana cikin tayyibat, amma shi ba zai ci ba, in an kawo masa ba zai ci ba. Ta yiwu saboda bai tashi a cikin bi'ar da ake cin wannan ba. Ko da tsayyib ne a gurin wasu, shi a gurinsa ba zai zama tsayyib ba. Kamar da aka kawo naman damo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci ba, ya ce sahabbai su ci. Shi ya tashi mutanensa suna kyankyamin abin, shi ma sai yake jin abin yana kyankyamin sa. To wannan bai zama haramta wa kai ba a tayyibat, babu dalili. Amma haka kawai kawai haka mutum ya riƙa jin cewa bara ya haramta wa kansa a tayyibat saboda yana ganin zai fi samun lada a gurin Allah, wannan babu shakka abin suka ne, abin zargi, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba. A nan akwai hazfi wanda zaka gane shi daga siyaki. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, wato sun zalunci kawunansu, sun yi abin da aka hana su, ba su zalunce mu ba. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawunansu suka kasance suna zalunta. Allah ya ba mu dacewa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم